ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايعك أنقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ran Litinin. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam 1444, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan uku miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Hajji, muna cikin tafsirin aya ta 36 cikin wannan sura. Akwai ta'aziyar mu da za mu miƙa ta zuwa ga ɗan uwanmu Alhaji Awwalu Aliyu Kankara da ɗan uwansa Alhaji Mustapha Aliyu Kankara bisa rasuwar mahaifiyarsu ranar Juma'a da ta gabata. Muna mata addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, ya sa ta huta, Allah ya sanya aljanna ce makomarta, Ubangiji ya karɓi kyawawan ayyukanta ya yafe mata kurakuranta, Allah ya ba da lada na haƙuri da juriya.
Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر، كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Wal budna raquma masu kiba, ja'alnaha lakum min sha'airillah, mun sanya muku su daga alamomin, wato alamomin bautar Allah. Lakum fiha khairun, kuna tattare da alkhairi a cikin su. Fadhkuru ismallahi alaiha, dan haka ku ambaci sunan Allah akan su yayin da kuka zo soke su, sawafa suna tsaye akan kafafuwa uku. Fa idza wajabat junubuha, idan ransu ya fita bayan sun faɗi ƙasa, fakulu minha, to sai ku ci daga gare su, wa at'imul qani'a, ku ciyar da mai roƙo, wal mu'tarra, da wanda yake shagube baya roƙo. Kazalika sakharnaha lakum, kamar haka ne muka hore muku su, la'allakum tashkurun, domin ku yi godiya. Wannan aya jiya mun fara tafsirinta, da muka faɗi cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci raƙuma bayan ya ambaci dabbobin ni'ima wanda ake yin hadaya da su, sai kuma ya ware raƙuma daga cikinsu ya ambata saboda girman falalar da take cikin yin layya da su, wanda ta sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hajjinsa ta ban kwana ya yi hadaya da raƙuma 100, Inda ya soke 63 da hannunsa, sauran kuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya soke. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa ko ya umarni cewa a ambaci sunan Allah yayin da aka zo soke waɗannan raƙuma. Fadhkuru smallahi alaiha, ku ambaci sunan Allah lokacin da kuka zo za ku soke su, sawafa, suna tsaye akan kafafuwa uku, wato an sakale kafar hagu ko kuma kafar dama. Sautari akan sakale kafar hagu. Ata ibn Abi Rabah yana cewa kowace kafa ma ana iya sakalewa, sakale kafar ta dama ta hagu, sannan sai a sa abin sokewa a soke shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci sifar yadda za a yi wannan suka. Na farko za a ambaci sunan Allah yayin da aka zo sokewar. Dabba ce wacce take ba raƙuma ba, ba raƙumi ba, wato kamar sa ko saniya ko rago, to wannan ana yanka shi ne a kwance, za a kwantar da shi a kan ɓangarensa na hagu ya kalli alƙibla, sannan a danne jikinsa domin a yanka shi ba tare da yana wutsul-wutsul ba, don kada wani abu na jini ya ɓata shi wanda yake yankan. Yayin da mutum ya zo yankawa zai yi kabbara, kamar da Allah subhanahu wataala ya ce kazalika sakharaha lakum litukabbiru Allah, zai ce Allahu akbar, sannan ya ce bismillah. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi lokacin da ya zo yankan abin layyarsa, yake cewa bismillah wallahu akbar, ce bismillah wallahu akbar. Yakan iya addu'a ya ce Allahumma hadha minka wa laka, Allahumma taqabbal minni, Allahumma hadha minka wa laka, Allahumma taqabbal minni. Wannan abin yankan minka daga gare ka ne, ma'ana kai ne ka mallaka min shi, walaka kuma gashi na sadaukar da shi domin ka kai kadai, wa taqabbal minni, don haka ka karɓa daga gare ni. To wannan shine ambatan Allah da ake buƙata yayin da mutum ya zo soke abin hadayarsa ko layyarsa ko kuma yanka abin layyarsa. Sannan Allah ce fa idza wajabat junubuha, fa idza wajabat junubuha, idan ran wannan dabbar ya fita bayan ta faɗi ƙasa, bayan ta je ƙasa, wannan yake nuna cewa a lokacin da aka soke ta ɗin a tsaye take. To bayan an soke ta, wannan sukan sa ta faɗi ƙasa ta mutu, Allah ya cire ran nata, to shikenan fakulu minha, sai ku ci daga gare ta. Imam Ahmad ya fitar da hadisi daga Abdullahi ibn Qurt. Imam Ahmad, Abu Dawud da Al-Hakim sun fitar da hadisi daga Abdullahi ibn Qurt, yake cewa qurriba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khamsa badanatin aw sitta badanat. An kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama raƙuma guda biyar ko shida, yanharuhunna, da zai yanka su. Fatafiqna yazdalifna ilaihi, sai suka riƙa matsowa da kansu, suna matsowa kusa da manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ayyatuhunna yabda'u bihi, kamar kowace raƙuma so take a fara da ita. Saboda suka riƙa matso jikinsu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya soke waɗannan raƙuma. Yayin da suka je ƙasa aka zare ran da yake tare da su, qala kalimat, abin da ya faɗa ba abin da take shi kina shiga datsa ta ana fiɗanta, a'a, ana son abin sai ran ya gama fita, shine ma'anar wajabat junubuha. Kada a yi garaje da zarar aka gama yanka dabba nan take a fara sa mata wuka ana fasa cikinta, tare da cewa sauran ran da ke jikinta bai gama fita ba. Wannan ba daidai ba ne. Kalmar wajabat junubuha tana nufin fitar ranta sannan kuma ta je ƙasa. Wannan shine abin da ayat take nufi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ya ce da su a wannan daidai wannan lokacin, man sha'a iqtata'a, wanda da yake so sai ya yanka. Akwai magana Sayyidina Umar da yake cewa wala ta'jalun nufusa an tuzhaq, kada ku yi wa rayuka garaje kafin a fitar da su, kada ku yi garaje, kada ku yi musu garaje kafin a kai ga zare samu ta gaba a riƙa haƙuri sai an ga cewa ran da yake tare da ita ya fita sannan a abin nan. To shi ne ce fakulu minha, ku ci daga wannan abin da kuka yanka na hadiyar ku. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka yanka masa, da ya soke abin layyarsa, abin hadayarsa guda 100, to haka ya umarni aka riƙa datso masa daga jikin kowace dabba, kowane raƙumi aka riƙa yanko masa ana gasa masa, sai da gaba ɗaya kowane abin ɗin aka yanka daga jiki aka gasa masa ya ci. Wanda wannan yana nuna cewa ya halatta idan mutum ya yi hadaya ya ci daga hadayarsa, ya ci daga hadayarsa, sawa'un hadaya ce ta wajibi ko hadaya ce wacce ke ta taɗawu'i, babu bambanci. Saɓanin ra'ayin mazhabar Shafi'iyya da suke ganin cewa idan hadaya ce ta wajibi to daidai take da damu nazrin ko damu kaffara. Akwai abin da ake yankawa saboda bakanci ko kuma a yanka saboda kaffara, a damu fidiya, yayin da mutum ya yi wani abu da aka hana shi a cikin aikin hajji ko aka ba shi damar ya yi wani abu da aka hana, to an ce ya yi fidiya, ya yanka dabba. Ita wannan dabbar da zai yanka saboda ya cike wani giɓi da ya samu a cikin aikinsa na hajji, wannan ba a halatta masa ya ci wani abu daga cikinta ba, zai ba da ita ne sadaka ka cokan. Ko mutum ya yi bakance zai yi nazar da dabbarsa, to bai yanka kuma ya cinye, in ya yanka sai ya sadaka da nama. To Imamu Shafi'i sai a gurinsa hatta wanda ya yi hadaya ta wajibi, kamar mutumin da ya yi hajjin tamattu'i ko ya yi hajjin kirani, akwai hadaya a kansa zai yanka dabba. To shi yana ganin cewa idan yanka ba zai ci ba. To amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ci daga cikin dabbar hadayar da ya yi, kuma sahabbansa su ma sun ci, ba tare da kuma yana musu tambayoyi cewa dabbar da kuka yanka ɗin nan ta hadayar wajibi ce ko ta tadawu'i ce ba tare da wannan istifsari ba, wanda yake nuna cewa halal ne mutum ya ci daga dabbarsa. Shine a nan Allah ya ce fakulu minha, ku ci daga wannan dabbar, ku ci naman wannan dabbar. Wannan umarni ne na ibaha, wato an halatta muku ku ci, ba wai dole ku ci ba. An yi wannan umarni saboda a lokacin jahiliya ba sa son cin abin da suka yanka daga gumakansu. Sukan yanka hadaya amma ba za su yadda su ci ba, sai su ɗauki jinin wannan dabbar su yi ta yaɓa shi a jikin Ka'aba ko jikin gumakansu. Haka nan naman shi ma haka za su yayyanka shi su rataye shi, suna ga wannan su ba za su ci ba, sai dai su ciyar da mabukata, ƙyanƙyamin su ci ma suke yi. To shine Allah subhanahu wataala ya soke wannan al'adar cewa fakulu minha, kuma da kuka yanka din kuma ku ci. Kuma duk abin da zaka ba mu wani sadaka ko ka ba shi kyauta, ka taimaka masa da shi, idan ya ga kai ma kana amfani da wannan abu, musamman abin da yake ci, ya ga kai ma shi kake ci, babu shakka zai fi farin ciki, zai fi jin daɗi cewa baka nuna masa bambanci ba, kuma ba wai dan kai baka so ba ne ko kuma a'a dan bai maka daɗi ba ne ka ɗauka ka bashi, a'a kai ma irin wannan kake ci. Don haka sai ka kaci sannan ka ce kai ma zo ka karɓa, to sai ya fi masa daɗi akan yadda su a jahiliya suke ƙyanƙyamin su ci abin da za su bayar da shi sadaka, suna ganin matsayinsu ya fi ƙarfin a ce sun ci wani naman da suka yi sadaka da shi. Shine Allah ya ce fakulu. Don haka wannan umarni ne dan a gyara wani abu da aka ɓata, umarni ne da a gyara wani abu da aka ɓata, kamar umarni ne da ya zo ba'da al-hadri, bayan an hana mutum ya yi abu kuma aka ba shi damar ya yi, to wannan ba a ɗaukar shi a matsayin wajibi. Saboda haka umarni ne na itlaq, kamar yadda al-Tabari yake cewa amru ibahatin wa itlaq. Yanzu an ba ku dama Idan suka abin nan kuna iya ci ba tare da wani wata matsala ba. Kada ka bari ka ce sai an jima ko sai bayan kwana ɗaya ko kwana biyu. A'a, da zarar an gama yanka shi to shikenan kuna iya fara amfani da shi. Saboda fa'u ta'kid ce da take nuna al-isra, take nuna gaggauta yin hakan, domin wani abu ne da yake tare da alkhairi. Ku ci kuma ku ciyar da mabukata, kuma ku iya ajiyewa ma in kuna so, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu wa at'imu wa dakhiru, ku ci ku ciyar kuma ku ajiye. A bare da muka yi tafsirin wa kulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, mun yi magana akan yadda ake so mutum ya ci daga jiki, ya ci wani ɓangare, sannan ya sadaka da wani ɓangare, sannan kuma in yana buƙatar ajiya ma ya ajiye wani ɓangare. Babu laifi dan ya kasa shi uku, ya yi amfani da kashi ɗaya, ya ciyar da kashi ɗaya, aje kashi ɗaya, babu komai. Ba a kuma ƙayyade maka cewa dole sai ka yi kasan daidai ba, wato ka kasa shi a silasan, sai ka kasa shi a silasan ba, kawai ka kasa shi salasan, ka kasa shi uku. A silasa wato ka mai da shi sulusi sulusi har guda uku, wanda wani bai fi wani ba. A'a, ba dole ba ne. Kana iya duba me aka fi buƙata, wataƙila waɗanda za ka raba wasu suka fi yawa akan kai da iyalanka da za ku ci daga ciki. Kaga sai zama ɓangaren su ka san su ya fi yawa. Tana yiwa ya zanto kai ne kake da bataliya da yawa, zaka ebi da yawa, sauran kuma sai ka bayar da shi sadaka. Zaka gwargwadon dai buƙata, gwargwadon yadda zaka yi kashe-kashen. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho daga hajji har ya tsotsa Madina, yakan umarci ɗaya daga cikin hadimansa cewa ya yanka musu abin guzurinsa a hanya. Ya yi guzurin wannan naman har zuwa Madina. Saboda haka babu laifi idan mutum ya yanka hadayarsa ko ya yanka layyarsa, kasa ta gida uku, ya ci kashi ɗaya, ya sadaka da kashi ɗaya, kashi ɗaya kuma ya aje, ko kuma ya kasa uku, kashi ɗaya nashi, kashi ɗaya na iyalansa, kashi ɗaya kuma ya raba wa talakawa. To duk zai iya yin wannan. Duk wannan aka koma karatunmu na bara, mun yi dogon sharhi akan wannan. So shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Ku ciyar da alqani. Alqani, su malamai suka ce alqani shine as-sa'il al-faqir as-sa'il bi tadhallul, daga qana'a ne qanu'an, me wato mabukaci ne wanda yake kaskantar da kansa ya roƙo, wato zai kaskantar da kansa yayi bara, shine alqani, ba daga qana'a ba ne. Al-mu'tar kuma shine wanda yake ya'ti muta'arridan lin nawal, shi ba zai fito ƙarar ya bayyana ba, amma kuma daga yanayinsa zaka fahimci cewa yana da buƙata. Zai ɗan yi maka hannunka mai riga ne, amma ba zai fito ƙarar ya ce a taimaka mun ba. Shine al-mu'tar, al-mu'tarid bis-su'al, amma la yusarrihu bihi, ba zai fito ƙarar ya bayyana cewa yana roƙonka ba, amma daga ganin yanayinsa da ɗan take-takensa za ka fahimci cewa yana son ka taimaka masa. To wasu daga cikin, da yawa daga cikin malaman tafsiri haka suka fassara alqani da almu'tar. Alqani shine mai roƙo bi tazallul, wato da kaskantar da kai. Almu'tar shi kuma shine wanda yake roƙo amma ba a sarari ba, ba a fili ba, sai dai yayi hannunka mai sanda. Daga cikin waɗanda suka yi wannan tafsirin akwai Abdullahi ɗan Abbas a wata riwaya daga cikin riwayoyi biyu daga gare shi. Akwai Ikrima almajirinsa, shi ma a ɗaya daga cikin riwayoyinsa biyu. Haka nan akwai Al-Hasan al-Basri daga cikin tabi'ai, akwai Muqatil, akwai Zaid ibn Aslam, akwai Malik ibn Anas, akwai Sa'id ibn Jubair a ɗaya daga cikin riwayoyinsa guda biyu, akwai Bakar ibn Abdullah al-Muzani. Haka nan daga cikin malaman tafsiri waɗanda suka ɗauki wannan fassarar cewa alqani shine mai roƙo, al-mu'tar shine wanda yake hannunka mai riga, daga cikin malaman tafsiri akwai Ibn Jarir Tabari da As-Sam'ani, haka nan da Ibn Ashur da Ash-Shanqiti. Haka suka fassara alqani.
Da al-mu'tar. Sannan akwai wanda suka fassara alqani da cewa ana nufin daga qana'a ne, al-muta'affif shine mai kame kansa wanda ba zai yi roƙon ba saboda wadatar zuci. Al-mu'tar kuma shine al-faqir alladhi yas'al, talakan da yake wato mabukacin da yake roƙo. To daga cikin waɗanda suka yi wannan fassara akwai ruwaya daga Abdullahi dan Abbas da kuma ruwaya daga Ikrima da kuma ruwaya daga Mujahid da kuma Qatada ibn Di'ama da Ibrahim an-Nakhai da Sa'id ibn Jubair a wata ruwaya daga cikin ruwayoyinsa. Saboda duka lafuzzan guda biyu kowanne an yi masa fassara da aka yi wa ɗan uwansa fassara da ita. Saboda dai in ka ce alqani wal mu'tar, da wanda yake roƙo da wanda baya roƙo, ko ka ce da wanda baya roƙo da wanda yake roƙo, duka fassarar ta tafi daidai. An fi son ka bawa wanda ya fi buƙata, kamar da ya gabata a cikin sura da ta wannan aya da ta gabata, fakulu minha wa aqimul ba'is al faqir. Al ba'is al faqir, al ba'is al faqir shine mabukaci galabaitacce wanda ya galabaita sosai. To babu shakka shi ya fi cancanta a gabatar wajen bayarwar akan wanda mabukaci ne amma bai kai shi galabaita ba. Mabukaci ne amma galabaita sa bata kai ta wancan ba. Allah ce kazalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Kamar haka ne sakharnaha lakum, muka hore muku waɗannan dabbobi manya-manya da kuke ta'amuli da su, kuke amfani da su, ga su dai da girman halitta da girman jiki da ƙarfi, duk sun fi ku, sun fi ku girman halitta, sun fi ku girman jiki, sun fi ku ƙarfi, amma kuma Allah ya hore muku su, kuna sarrafa su yadda kuka ga dama, kuna amfanuwa da su ta hanyar hawa, ku amfana da su ta hanyar shan nonon su, ku amfana da su ta hanyar ku yanka ku ci naman su. To wannan horewa ce da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi muku ba don kuma don ku gode masa bisa ga wannan ni'ima, ni'imar hore muku waɗannan dabbobi. Domin da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, to da ba za ku iya da waɗannan dabbobi, ba za ku iya amfana da su ba, saboda suna da halittar da ta fi taku ƙarfi, ta fi taku girma. Kuna ji kuna gani haka za ku bar su ba tare da kun more su ba. Amma sai Allah subhanahu wata'ala ya rankwafa muku su, ya sassauta muku su, ya zanto za ku iya amfani da su ba tare da kun wahala ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'u wa masharib afala tashkurun. Allah subhanahu wataala yake cewa awalam yarau, ashe yanzu ba su gani ba, anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman, mu muka halitta musu dabbobin ni'ima mimma amilat aydina, daga abin da hannayenmu suka aikata, muka halitta musu waɗannan dabbobi, fahum laha malikun, sai gashi sun mallaki waɗannan dabbobi, sun zanto mallakin su ne, suna yin abin da suka so da su. Wa zallalnaha lahum, muka kuma hore musu su, fa minha raqubuhum, daga ciki suke samun abin hawa, wa minha ya'kulun, daga ciki suke ci, walahum fiha manafi wa masharib, suna da abin mora daga cikin su da yawa, da abin sha, wato da abin sha daga cikin waɗannan dabbobi. Afala yashkurun, Allah ce yanzu ba sa gode masa ba, ba sa yi godiya ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya hore ma dan adam amfani da waɗannan dabbobi. Akwai dabbobin da ba su kai su girma ba, ba su kai su girman jiki ba, ila ba su kai su ma ƙarfin jiki ba, amma da Allah bai hore wa ɗan adam amfani da su ba, yana ji yana gani haka yake kallon su ce ba yadda iya da su, ba zai iya amfani da su ba. Ga sunan dabbobi na daji waɗanda suke ƙanana ne a halittar jiki, amma sun fi ƙarfin ɗan adam ya kama su ya juya su yadda yake so. Ga su zaki nan, su kura, su waye, ga sunan suna yawo, amma ba wanda ya kama zaki yana ɗora masa kaya yana hawa. Saboda me? Saboda Allah bai hore masa wannan ba. In ma ya ce zai yi wannan da saddabarinsa da wayansa da waye, wata rana Reshe yana juyewa da mujiya. Sau nawa ne ake samun irin waɗannan kaga cewa dabbar ita ke ajalinsu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala sai ya hore maka raƙumi, duk girmansa sai ga yaro ƙanƙani ya kama akalan raƙumi yana ja, kuma yana bin shi zolo-zolo haka ba tare da ya bijire masa ba. Inda za ku fahimci cewa horewar Ubangiji ce, ran da duk raƙumin nan ya tubire, ka dubi ka ga yadda yake yi, wa yake iya tunkararsa? Ran da duk ya kangare, za ka ga cewa ba mai iya tsayawa gabansa. Ashe kaga da yake ba da kai ka hau ka sauka, wani ma har ka dake shi. To duk wannan horewa ce ta Ubangiji. Wannan horewar kuma ni'ima ce babba Ubangiji ya wa ɗan adam. To shine anan Allah subhanahu wataala yake jan hankalin ɗan adam cewa yanzu ɗan adam ba zai gode wa wannan ni'imar ba. Haka ɗan adam yake cikin ni'imomi zagaye da shi ta ko ina, sun baibaye shi na Ubangiji subhanahu wataala, amma saboda rashin tunani waɗannan ni'imomin ba ma ya ganin sa a matsayin ni'ima, baya ɗaukar sa a matsayin ni'ima, saboda yana ganin abu ne da kullum yake ciki, yana ga ba sa yanke masa, sai yake ganin kamar ba ni'ima ba ce. Ruwan da zai sha, iskar da zai shaƙa, ƙasar da zai taka, inuwar da zai sha, ni'imomi ne daga cikin ni'imomin Allah. Ba ka da ikon da za ka iya samarwa da kanka waɗannan abubuwan Allah bai baka su ba, amma Allah subhanahu wataala ya hore maka su, kake rayuwa a cikin su. Haka nan ya hore maka duk wasu halittu manya-manya da ya halitta da suke kewaye da kai, itatuwa ne, duwatsu ne, dabbobi ne, duk ya hore maka kai ɗan adam, ya baka wannan daraja a kansu kake iya sarrafa su yadda kake so. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji subhanahu wataala. Takrimi ne da Allah ya wa ɗan adam. Wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ce haƙiƙa mun karrama ‘yan adam. Wa laqad karramna bani adam, mun karrama ‘ya'yan adam, ‘ya'yan annabi adam su ne ‘yan adam. Wa razaqnahum min at-tayyibat, muka azurta su da daɗaɗan abubuwa da dama. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, muka ɗauke su fil barri akan tudu, za su hau abin hawa su yi yawo su je ga inda suke so, su tafi inda suke so, su hau dabba, su hau mota, su hau jirgi. Wal bahri, haka nan muka ɗauke su a cikin ruwa, muka ɗauke su a cikin jiragen ruwa. Wa razaqnahum min at-tayyibat, muka kuma azurta su daga daɗaɗan abubuwa, abinda za su ci da abinda za su sha. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, muka fifita su akan halittu da dama da muka yi fifitawa ta sosai. Wannan takrimi ne da Allah ya yi wa jinsin ɗan adam, kowane ɗan adam, jinsin ɗan adam, sawa'un mumini ne shi ko kafiri ne, mai biyayya ne ga Allah ko wanda baya yi wa Allah biyayya, yana cikin wannan takrimi na Ubangiji. To maimakon shi kuma ɗan adam ya wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi masa ta sa shi ya yi wa Allah godiya ta hanyar imani da Allah da miƙa wuya ga umarnin Allah da biyayya ga Allah subhanahu wataala da kaucewa abin da Allah baya so, kaucewa fushinsa. Maimakon haka sai ya canza wannan da kafirci, sai ya canza ni'imar Allah da kafirci. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar. Baka ga waɗanda suka canza ni'imar da Allah ya musu da kafirci ba, suka jefa mutanensu cikin halaka. Saboda haka ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya yi masa abin da zai yi tsaya ya yi la'akari da su kaɗai, zai san cewa ni'imar Ubangiji a gare shi ba ta lissafuwa, kuma ba zai iya biya Ubangiji subhanahu wata'ala godiyar wannan ni'imar ba. Amma duk da haka sai ya bijire, sai ya mayar da abin, wato abin da zai yi amfani da shi ma wajen saɓan Allah. Da yawa ɗan adam yakan saɓa wa Allah da ni'imomin da ya masa, ya masa ni'imar lafiya, sai amfani da lafiyar da ya bashi ya saɓa masa. Ya masa ni'imar dukiya, sai amfani da dukiyarsa ya saɓa masa. Ya masa ni'imar ƙarfi, Sai amfani da ƙarfin ya saba masa. Ya yi masa ni'imar ɗaukaka, sai amfani da ɗaukakar da Allah ya bashi ya saba masa. Maimakon ya zanto waɗannan ni'imomin ya sanya su a mahallinsa, kuma ya yi itirafi da cewa daga Allah ne, sai ya juyar da su, ya mai da su abin da zai saba wa Ubangiji subhanahu wata'ala da su. To Allah yana haƙuri da bayansa, yana kawar da kai daga irin abubuwan da suke yi. Da Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, to da ɗan adam babu inda zai kai labari, ba inda zai iya rayuwa gaba ɗaya. Saboda haka ni'imomin Ubangiji sai dai kai abin da za ka iya yi, amma ba za ka iya gode masa akan ni'imominsa duka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa subhanaka la uhsi thana'an alayka anta kama asnaita ala nafsik. Ya Allah, ba zan iya kirdige yabo gare ka ba kamar yadda ka yabi kanka. Saboda haka duk yadda ɗan adam zai yi ba zai iya ƙididdige godiya ga Allah subhanahu wata'ala ba, sai dai yayi abin da zai yi, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya yafe masa gazawarsa. Sannan Allah ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Naman su waɗannan dabbobi da jininsu ba zai isa ga Allah ba, ba zai je wajen Allah ba, walakin yanaluhu taqwa minkum. Taqwa wato taqwa daga gare ku ita take isa wajensa. Kazalika sakharaha lakum, kamar haka ne Ubangiji ya hore muku su waɗannan dabbobi, litukabbiru Allah ala ma hadakum, domin ku yi wa Allah kabbara bisa abin da ya shiryar da ku, wa bashiril muhsinin, kai albishir da masu kyautatawa. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya musu cewa waɗannan dabbobi da kuke sokewa, raƙuma da ƙananan dabbobi da kuke yankawa, kada ku zaci cewa yawan naman ko yawan jinin shi Allah yake dubawa. Ba yawan naman kaɗai Allah yake duba ba, kuma yawan jinin ba ne. Domin a wancan lokaci a jahiliya sun kasance idan sun yanka abin yankansu, abin hadayarsu, sai su sa jinin kuma sai su shashafa a jikin ɗakin Ka'aba, su ɗauki naman su daddatsa shi su rataye shi, wai sun gashi nan sun ba wa Allah. Saboda ka Allah gashi nan mun baka, ga jinin nan yana kwarara, ga naman nan gashi nan ka gani. To shine Allah ya ce musu a'a, wannan duk ba shine komai a wurin Allah ba. Lan yanala Allah luhumha, Allah ba ya da buƙatar naman dabbar da ka yanka, Allah ba ya da buƙatar sa. Wa huwa yut'imu wa la yut'am, Allah shi yake ciyarwa ba a ciyar da shi. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ba na buƙatar wani arziki daga wajensu, wato wajen bayansa, baya buƙatar komai. Wa ma uridu an yut'imun, ba na buƙatar su ciyar da ni, ba na buƙatar su ciyar da ni. Inna Allah huwa ar-razzaq, lalle Allah shine mai ciyar, mai azurtawa, dhul quwwati al-matin, mai ƙarfi, isasshen ƙarfi. Saka Ubangiji subhanahu wata'ala baya da buƙatar wannan. Abin da yake kaiwa gare shi shine takwa, shine kiyaye dokokinsa, shine abin da bawa zai yi a zuciyarsa na ikhlasi, na yi dan Allah, na kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a cikin aikin da yake yi. Ya zanto ya tsantsanta aikin dan Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, bai yi shi dan riya ba, bai yi shi dan a faɗa ba, bai yi shi dan ya nuna ba, bai yi shi dan a bada labari ko ya bayar da labari ba, bai yi shi dan fariya ba da gasa, a'a, ya yi shi ne kawai dan Allah. Kuma a gurin Allah subhanahu wata'ala kaɗai yake neman ladansa, sawa'un ya yi abin a bayyana an gani ko kuma ya yi a ɓoye, zuciyarsa tsarkake take, Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya nufa. Bayyanawar ba za ta sa shi ya ji riya ko jiji da kai ba. Da bayyanawar a gurinsa da ɓoyewar duk ɗaya ce. In tubdu sadaqati aw tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, in tubdu sadaqat fa ni'ma hiya aw tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara huwa khairul lakum. In kuka bayyana sadaka fa ni'ma hiya, ma dalla da bayyanawar. Kun yi sadakar a fili, wanda zai taimaki wasu, wataƙila su ma su ga ya dace su yi, Wataƙila suka dubi yadda ku ba ku kai su wadata ba, ba ku kai su samu ba, amma gashi kuna bayarwa. Su kuma gashi Allah ya ba su da yawa ba su bayar ba, to wataƙila wannan ya sa su yi. Wataƙila suna da niyyar su yi, amma kuma shaiɗan ya ɗauke musu hankali yayin da ku suka ga cewa kun yi, sai ku faɗakar da su, ku tuna musu. Saboda ka faɗi in mahiya wa in tukhuha wa tu'tuha al-fuqara, in kuma kuka ɓoye kuka bayar da ita ga mabukata a cikin sirri ba tare da kun yi yabaɗiɗi da su ba ko kun nuna wa mutane su, to wannan ma shi ma alkhairi ne. Sadakar da za ka yi ta ta al'umma duka babu laifi don ka bayyana ta don mutane su gani, wasu su yi koyi da kai. Sadakar da za ka yi wa ɗaiɗaikun mutane, to ka yi a cikin sirri domin ka rufa ma shi wanda ka ba wa sadakar asiri, ka kare masa martabarsa. Kada ka zo don za ka ba shi sadaka sai ka kirawo 'yan jarida, ka kira masu kyamara, masu Facebook, masu wane ne, ana ɗauka kana miƙa masa. To in kai haka kaga baka karrama shi ba, baka darajta shi ba, baka kiyaye masa mutuncinsa ba. Amma in kai masa a ɓoye, babu shakka wannan sai ta fi masa daɗi. Allah subhanahu wataala yana duba niyyar ku da kyakkyawar zuciyar da kuke yi abu dan ita, dan Allah, wanda ita ce Ubangiji yake dubawa. Duk wanda ya yi aiki ba dan Allah ba, to wannan aikin ba inda zai je. Allah ba zai kai ga Allah subhanahu wataala. Shi ya ce lan yanala Allah luhumuha, naman dabbobin da ku yanka ba zai kai gare shi ba. Don haka duk yadda aiki a zahirinsa ake ganin sa mai kyau ba a yi shi dan Allah ba, to ba zai kai gare shi ba, saboda ba a yi kyakkyawar niyya tattare da shi ba. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Al-kalimu at-tayyib da haɗaɗɗen maganganu zuwa ga Allah suke hawa, kuma wal 'amalu as-salih, kyakkyawan aiki, yarfa'uhu, yana ɗaukaka shi. Saboda haka kyakkyawa da daddada su ne suke zuwa ga Allah subhanahu wataala. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duban surar jikinku, gangar jikinku, baya duban dukiyarku, yana duban zukatanku ne da ayyukanku. Saboda Ubangiji subhanahu wataala yana karɓa daga zuciyar da take tsarkakakkiya, zuciyar da ta cika da takawa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kawai Allah yana karɓa ne daga masu takawa. Sannan Allah ya ce kazalika sakharaha lakum, kamar haka ne Ubangiji sakharaha ya hore muku, sakharaha lakum ya hore muku su, wato waɗannan dabbobi, litukabbiru Allah ala ma hadakum, don ku yi wa Allah kabbara bisa ga abin da ya shiryar da ku, wato ya hore muku na waɗannan dabbobi, ya nuna muku yadda za ku amfana da su, tun daga yadda za ku kora su zuwa gurin bauta, ga yadda za ku tsayar da dabbar ku soke ta ko ku kwantar da ita ku yanka ta, da abin da za ku faɗa lokacin da kuka yanka ta. Wannan duk shiriya ce ta Ubangiji da ya yi muku, karantarwa ce da ya yi muku. Litukabbiru Allah, dan ku yi wa Allah kabbara ala ma hadakum, bisa ga abin da ya shiryar da ku. Ubangiji ya sake maimaita wannan, kazalika sakharaha lakum, a can kazalika sakharnaha lakum, kamar haka muka hore muku. Nan ma kuma yasa kazalika sakharaha lakum, kamar haka muka hore muku, dan ya ƙara dai tuna muku cewa waɗannan dabbobi fa horarru ne, horewar Ubangiji ce, inda ya ga dama sai ya bar su da ƙarfin su da yadda suke ba tare da ya hore su ba, ya ga yadda za ku amfana da su. Sannan Allah ce wa bashiril muhsinin, kai albishir ga masu kyautatawa, masu kyautata bautar Allah subhanahu wataala, suke kyautatawa tsakaninsu da Allah, suke kyautatawa tsakaninsu da bayansa, su kyautata ibadarsu tsakaninsu da Allah, su yi ta dan Allah sannan su yi ta da inganci, su yi ta dan Allah sannan su yi ta da inganci. Yin ta da inganci shine yin ta kamar yadda Allah ya shar'anta ta. Wannan shine ihsanul ibada. Sannan mutum ya yi ta cikakken ikhlasi, wato ya yi ta ba tare da ya kawo wani a cikin zuciyarsa ba sai Allah.
Da shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: an ta'budu Allah ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, idan baka ganin sa to yana ganin ka. Wannan shine cikakken ikhlasi, wato ka bauta wa Allah a bisa matakin mushahada ko muraqaba, ko kamar kana ganin Allah, ko kuma ka riƙa bauta ma Allah tare da jin cewa lalle Allah yana sa ido akan ka, yana ganin ka. Wannan za ta sa ka kyautata bautar da kake yi wa Allah subhanahu wataala. Wannan yana daga cikin ihsani, yana daga cikin ihsani wato ka zo da ayyukan taɗawu'i bayan na wajibi. Bayan Allah ya wajabta maka sallah, salloli biyar, ya zanto kana nafilfilu. Bayan ya wajabta maka azumin Ramadan, ya zama kana azumin nafila, kana yin Alhamis da Litinin, kana yin sittu Shawwal da sauran azumin mukan da ba su zama tilas ba. Sadaka bayan zakka kuma kana bayar da wata sadaka ta taɗawu'i, kana zuwa umara, kana zuwa hajji bayan hajjin musulunci. Dukkan wasu ayyukan da ba zama tilas ba kana yi bayan kayi wanda ya zama maka wajibi. Wannan shi ma yana daga cikin ihsani, yana daga cikin ihsani, yana daga cikin kyautatawa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Duba Ubangiji subhanahu wataala ya ce lalle masu takawa suna cikin aljanna da idan marmaro na ruwa, fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum, suna kwasar abin da ubangijinsu ya ba su na ni'imar gidan aljanna. Sai ce innahum kanu qabla zalika muhsinin, sun kasance gabanin wannan ranar ta alkiyama su gansu a aljanna, sun kasance masu ihsani ne. Me suka yi suka zama masu ihsani? Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, dan bacci kaɗan suke yi da daddare, kaga kiyamul layli kenan. Bayan sallolin su na farilla suna tashi su kiyamul layli. Qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Gefin asuba kuma sashi suna ta istighfari, suna ta istighfari. Ba a wajabta musu ba sai sun tashi gefin asuba sun istighfari. Ba a wajabta musu ba su kwana suna sallah ba bacci sai dan kaɗan, amma sun zaɓi su yi haka. Sannan wa fi amwalihim haqqul lisa'i wal mahrum, dukiyarsu suna cire wani haƙƙi su ba wa wanda yake roƙo da wanda aka hana masa roƙo saboda kame kansa. Duk wannan sadakar ta ɗau'i ba ta zama wajibi a kansu ba. Duk waɗannan abubuwa da suke yi ba su zama wajibi a kansu ba. Wannan ya kai su matakin muhsinina, ya take su matakin ihsani, Ubangiji ya musu sakamako da wannan. To sannan akwai kuma ihsani na ka kyautata wa bayan Allah, ka kyautata wa bayan Allah. Saboda haka akwai ihsani ta hanyar ka bayar da wajibin da yake kanka tsakaninka da Ubangiji, da kuma ihsani ta hanyar ka kyautata ma bayansa waɗanda suke buƙatar a taimaka musu, a kyautata musu. Lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya daga mu ya ce saura uku.
Waye daga? Waye daga? Tsaya, tsaya. Waye daga?
Shi wanda na zaune. Shi ya daga mu ya ce saura uku.